To fa wata sabuwa yanzu-yanzun wata jarumar Kannywood mai suna Auta ta fito ta tona asiri, inda ta ce tunda ta shiga wannan masana'anta na Kannywood lallai ana neman ta da iskanci. Dalilin da ya sa kenan yanzu ta fita daga wannan masana'anta, inda ta dawo shafin TikTok ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryenta, inda ta ce yanzu lallai ba za ta kira sunan kowa ta tona masa asiri ba, amma lallai su wanda suke neman ta da iskanci a wannan masana'anta na Kannywood, ta ce lallai sun riga sun san kansu, kuma idan aka ci gaba da neman ta da irin wannan iskanci, to nan gaba kaɗan za ta fito ta tona musu asiri. Inda ta ce amma ta san 'yan masana'antar Kannywood lallai ba su duka ba ne suka taru suka zama 'yan iska, akwai kuma mutanen kirki a cikinsu wanda ta san lallai ba ruwansu da harkar iskanci. Amma ta ce da yawancin mata na wannan masana'anta na Kannywood lallai sukan je su yawon karuwanci ne, sannan kuma suna da mazaje wanda suke iskanci da su, suke ba su kuɗaɗe. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci wai mutum zai zo ya shiga sana'a, amma kuma daga baya saboda wulakanci sai ya zo ya dinga zagin 'yan wannan masana'anta. Wanda dai ita wannan harka na masana'antar Kannywood, ni ina ganin idan baka fito ka goyi bayan su ba a matsayinka na wanda yake cikin wannan sana'a, ko kuma a'a kake kallon 'yan masana'antar Kannywood, ni ina ganin bai kamata a ce lallai ka fito kana zagin su ba. Ita dai wannan jaruma wadda ake kira da Auta, ni ina ganin irin waɗannan abubuwan da take abubuwa ne wanda bai kamata ba. Ni ina ganin idan har ba za ta yi wannan sana'a fim ba, to lallai ta je ta ci gaba da harkokinta. Ni ina ganin bai kamata ta fito ta ci gaba da sukan 'yan masana'antar Kannywood ba, tunda yanzu inda za su shigar da ita ƙara a kama ta a ce ta kawo hujja ko wani dalili, za ka ga ba za ta iya kawowa ba. Kuma irin wannan hujjojin na banza da suke kawowa ko da wani lokaci, kowa ya san cewa san rai ne, ba gaskiya ne ba. Da dama za ka ga mutum in ya rasa ma menene zai yi, wasu ya fito ya dinga zagin su Ali Nuhu, wanda kuma ni na tabbatar da a ce su Ali Nuhu suna ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki akan irin waɗannan mutane da suke fitowa suna cin mutuncinsu, ni na tabbatar wani ma gobe ba zai ƙara fitowa ya ci mutuncinsu ba. To amma ganin cewa lalle suna da haƙuri, inda za ka ga wani lokaci ana fitowa a zagi iyayensu, amma kuma ba za ka taɓa ganin sun fito sun kula kowa ba, inda suke ƙyale mutane da Allah. Ko da yake dama kaga su 'yan wannan masana'anta na Kannywood, duk wanda ka ganshi a ciki zaka ga daga malamin addini sai kuma ɗan boko. To shi riga sun san cewar duk wanda ka ya kuskura ya zage ka, in dai har kai baka rama ba, to iyayensa ya zaga. Ina ga dalilin da yasa kenan ko da an fito an ci mutuncin su zaka ga ba su ramawa. Yanzu ka duba ka ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, yadda jama'a suke fitowa su ce kuru-kuru za su kashe shi, ko kuma a'a ka ji sun ce lalle in sun kama shi sai sun mai dukan tsiya. Haka kurum shi bai san su ba, bai taɓa ganin su ba, bai da wani alaka da su ta kusa ko ta nesa, amma kawai saboda tsabar hasada da baƙin ciki da suke masa yasa suke fitowa suna zagin sa. Inda zaka ji mutanen mu wani lokaci a kafafen sada zumunta suna cewa ai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai taɓa fitowa yayi magana akan tsaro ba, wanda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko ya fito yayi magana akan tsaro ko bai fito yayi magana akan tsaro ba, bai da ikon komai a ƙasar nan tamu Najeriya. Shi ba shugaban ƙasa ne ba, shi ba gwamna ba ne ba, ba mataimakin shugaban ƙasa ba, ba mataimakin gwamna ba, shi ba ɗan majalisa ba, shi a masu kuɗin ƙasar nan ma ba kowa ne shi ba. A'a, shi kawai iyakarsa yana yin waƙar siyasa ne, kuma in yi waƙar nan a ɗauka a biya shi. To kaga ina ruwansa da shiga harkar da ba nashi ba. To amma mutanen mu kwata-kwata saboda hasada ba za su iya gane haka ba. Su dai kullum gurin da suke lalle shine su taƙulo laifin mutum kawai su ce yayi kaza, wanda kuma su sun san bai laifi ba. Yanzu ka duba ka gani lokacin da aka ce an sace mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, haka 'yan iska suka fito a wannan lokaci suka dinga yaɗawa, wasu su ce Allah sa a kashe ta, wasu su ce Allah sa a mata fyaɗe. Haka mutanen mu suka fito suka dinga yaɗawa a kafafen sada zumunta, wanda kuma lalle duk wanda kaga ya fito yana yaɗa irin haka, to lalle bai san kaddara ba, amma sai ta faru a kansa ko kuma akan wani nashi. Domin duk mutumin kirki wanda ya san ya kamata, ko da maƙiyinka ne, lalle baka fatan bala'i ya same shi. To amma ka duba ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, mu mun san irin taimakon da yake yi ma talakawa a ƙasar nan tamu Najeriya. Inda a ce 'yan siyasan ƙasar nan suna yi, manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan suna yi, ni na tabbatar irin wannan wahalar da muke sha a arewacin Najeriya da mun daina san shi. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ku duba ku gani, musamman idan watan azumi ya kama, zai je garin su Kahutu, wanda duk wani magidanci sai an bashi buhun shinkafa, sannan kuma an bashi kuɗin cefane. Shi kaɗai ne muka sani a wannan masana'anta na Kannywood wanda yake fitowa yake in haka.
Amma mutane da yake munafukai ne, ba za ka taɓa jin sun fito sun faɗi irin wannan abun alkhairin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake fitowa yana yi ba. Amma sai ka ji sun fito suna cewa wai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yakan fito ya zagi manyan ƙasar nan, wanda kuma idan an ce kan ɗauko waƙar da ya zagi wani a cikin waƙarsa, ba za ka iya kawowa ba. Sai dai ka ji a'a, wasu saboda yana fitowa yana waƙa ya ce Tsula ko kuma ya ce Duna. To ai kaga duk ba wanda aka sa ma irin wannan suna. Kuma kowane mawaƙi dama yana iya fitowa ya waƙa, amma kuma kai a cikin waƙar ya zamanto fa ka fahimci menene yake nufi ba, wanda kuma a ƙa'ida na doka ya kamata ka je ofis ɗinsa ne ka same shi ka ji shi menene yake nufi da irin wannan kalamai, ba ka mai wani fasaha daban ba. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sha fitowa yana cewa lalle duk lokacin da ya wata waƙa, idan ka ga baka gane ba, kar ka je ka ware gefe ka dinga zagin sa. Idan ka mishi haka, lalle baka mishi adalci ba. Domin menene? Kamar yadda Hausa suke cewa waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. To kaga idan ka je ka same shi, shine zai maka fasara har ka fahimta. To amma da dama da ya waƙa, sai ga mutanen mu, shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga abin da yake nufi daban, su kuma mutanen mu ƴan hasara za ka ga su kuma abin da suke nufi daban, inda ko da wani lokaci sai su dinga ɗauko wannan waƙa suna mata wani fasara daban, inda za ka ga sun fito suna zagin sa. To amma inda nake gode ma Allah, ko da wani lokaci idan makiya sun fito suna zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga su kuma masoyansa sun fito lalle suna karewa. To lalle wannan abin yana mun daɗi 100%. Dan ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kun ga shi malami ne, sannan kuma ɗan gidan malamai ne. Kuma ko da an ce ma wani lokaci za a kai ƙara kotu, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yakan hana. Amma kuna ganin shi wani lokaci ma za a ga an kashi ƙara kotu. To amma da ke Allah yana taimakon mai gaskiya, za a ga ko da an je kotu an kashi ƙara, babu wani abu da yake tasiri, sai ga a ƙarshe ma lalle kotu ta goyi bayan sa 100% saboda gaskiyarsa kuma saboda hakurinsa. Kuma shi za ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, irin rayuwar da yake rayuwa ce irin na annabawa da sahabbai. Za ga shi rayuwarsa kullum a cikin taimako yake. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yau a ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka tsere shi ka ce mutum dubu nawa ya taɓa taimaka mawa, wallahi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai isa ya san iyakarsu ba, kuma ba zai iya ƙirga su ba saboda suna da yawa. Kai, babu wata rana da za ta fito ta faɗi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai taimaki wani ba, ko dai ya bada gida, ko ya bada mota, ko ya baka jari. Kai, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, irin abubuwan da yake a ƙasar nan tamu Najeriya, ko gwamnati ba kowace gwamnati za ta iya abin da yake yi ba. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ne zai ɗauke ka aiki, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, sannan ya ce ka nemo mata, sannan ya maka aure, ya baka gida, ya baka jari. Sai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi kaɗai ke yin wannan duk a wannan masana'anta na Kannywood. Dan Allah na Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sannan kuna ji, tunda abin ya zo haka, mama, duk yarki da ta ce miki ta tafi ai Kannywood ko kuma ta tafi wani harka fim, to wa billahi azim la ilaha illa huwa, ta tafi karuwa, karuwanci. In kun fasa raga mun, kun ci durin uwarku a ciki. Tsakanina da Ubangiji, zato zunubi ne. Ba zan ce babu mutanen kirki ba, babu na Allah, amma mafi yawa duk 'yan iska ne. Mafi yawa duk zaman daduro suke yi, a ƙarƙashin maza suke zama. Ɗaɗɗaya ce wacce za ka kalle ta tana gaban iyayenta, ta je location ta dawo. Ita ma idan aka kira ta tana da kawalin ta gefe. Wallahi tallahi, da ne aka yi fim, tsakani da Allah mun fita manya nawa, manya nawa a Kano da na je ni Auta na ce ina son harkan fim a baya, kamun nan na zo na koma yin content. Kuna ji? Ni fa duk in kun ga dama ma ku daina kira na aiki. Daga baya da kaina na zo na daina zuwa ma fitan aiki. Aikin mutane biyu uku su ne mutane 'yan halal na daraja wanda maganan ba ba ta taɓa shiga tsakana da su ba sai faɗin gaskiya. Aikinsu ne kawai nake zuwa yanzu, ba sai na kira sunansu ba. Amma hatta babban mutum, producer jiga-jiga, yanzu fim ɗin shi tana ta tafi ma fim ɗin shi ne yanzu ake yayi a Arewa 24. Fim ɗin shi ne ake yayi. Da na je an so a man kanta waye. Duk yarki da ta ce miki ta tafi Kannywood, ta tafi iskanci. Wasu manyan amfani suke yi idan masu gidansu a sama suka kalle ki suka ce suna son ki, ki ga mutum da girman shi, babu kunya, babu tsoron Allah. Wancan yana son ki, ku je ku haɗu ku yi harka, mu ci kuɗi, za ki samu ko mota ko wannan. Don mun sani ba, don mun sani, barin ku muke yi. Ba ma shiga rayuwanku, tunda kun fara shiga rayuwanmu, bari mu muku open open. Duk yadda in dai 'yar Kannywood ce take ciyar da gidansu, kuɗin karuwanci ne. Na faɗa ni Auta a samun gas, ko kuma in aka gani a min faka faka a kai ni kiyama. Dukkansu mafi yawa jarinsu ma jarin sabalanci, jarin sabalanci. Kuna ji?
Mun zo mun jaye jikinmu, mun fara harkan mu, muna nema biyar goma mu, muna rufa kanmu asiri. Kun fara zuwa gefe-gefe kuna zagin mu, kuna maganganun mu. To na rantse da girman Ubangiji, ni ban tsoron a mutu. Ban tsoron a mutu. Duk shege da ya kara da ku nake fa, ku kun san kanku. Duk shegen da ya kara min magana, idan ban fito na tona asiri ba, kan Rabbi ya min gafara. Kamar yadda na ce muku, a wuri akwai mutanen kirki, ba a rasa na Allah. Akwai inda suke yi tsakaninsu da Allah. Amma a cikin 100, na rantse da Allah, da kyar za ka samu 30 tsakani da Allah, duk 'yan iska ne. Duk wata tsohuwar karuwa da sabuwar karuwa da sabuwar kilaki, duk wacce ta jawo shi na ta ci gusun uwarta. Yanzu Kannywood ya koma, wasu mafi yawan ku su suka lalata Kannywood, wasu har gobe sun ɗauki Kannywood business, wasu daga cikin ku su suka lalata Kannywood, suka ɗauki Kannywood. Ko namiji a kai ka sabalan ka samu kuɗi, ka samu mota, ka zo ku raba. Kamun a fara saka a fim mai kyau, tauraron ka ya haska. Kun gane? Idan sun ga ba su da baka da wani mammora a tattare da su, sai su ma check out, ko kuma su ce maka sai ka ba su wish kaka. Karya muka muku? Idan kuma kika ce ba za ki ci wish kaka ba, za a ɗauke ki a kai ki wurin Hajjaju, matan Alhaji. Ta yi lashe-lashe, ta yi tanɗe-tanɗe. Kana da farin gemu, ganin baba nake ma. Ka kama kanka. Ni Auta na, idan ban kira sunanka kai sai na kira sunayen ku gaba ɗaya ba, Allah ya tsinan albarka. Kun san ƙiri-ƙiri ƙarshen prison, ko kuma ku sa ni a sallake da ni, a sa ni a jirgi, a je a jefa ni a tekun Maliya. Ko a jikina, duk daren daɗewa sai na mutu. Tunda na fita harkan ku na kame kaina. Ina iya haukata a wayata. A bar ni. A bar ni. 'Yan durun uwa, 'yan iska, dattawan banza, 'yan iska mafi yawa kwarata ne. Ehe, kuma manya-manyan producer, yawancin 'yan fim 'yan kantawaye ne, wai sai an ciki a saki a fim. Look my eyes, ku ga da kyau. Na gwammace in ta comedy ɗina, hankali na kwance. Hankali na kwance. Content ma ni ba da kowa nake ba. Da mutanen kirki waɗanda suke gaya min gaskiya, suke nuna min hanya, suna ƙoƙarin maida ni, ba inda suke ƙoƙarin ƙara tambaɗar da ni in manta Allah ba. 'Yan bura uba. Daɗin abun duk ɗan durin wanda ya ba daidai ba a duniya. Wala ƙiri na nan zai je ci kutuman uban shi, da matan da mazan dukkan mu sai mun da ku, kar mu dawo hanya. 'Yan durin wayan wahala.
Don Allah, don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don.